Idan ka tsallake wannan bidiyo, kana iya rasa ₦9,550 kai tsaye. Wannan ba caca bace ko ba labarin ƙarya bane, rijista kawai. MePass, wato Meta Edge Pass. Idan kai rijista da app ɗinsu, za su baka MEX guda ɗaya, wanda darajar MEX nan a yanzu duk guda ɗaya yana kaiwa ₦9,000 da wani abu. A dala ya kama 6.7, idan ka lissafa a naira shine zai kama 9,000 da wani abu. Amma ka tsaya ka saurara sosai, ba kowa ke iya samun sa ba. Saboda dole kafin ka iya amfani da su yana buƙatar kai KYC. Sannan kuma wannan KYC ɗin za ka iya kai amfani da su da ID guda uku. Na farko, kana buƙatar national ID card ko kuma driver license ko kuma voters card. Za ka iya amfani da su wajen KYC. Me yasa suke buƙatar KYC? Don kare kuɗinka daga scammers ko kuma kare asusunka dai a bashi tsaro sosai, don kuma a tabbatar da kai ne mai wannan account ɗin. Shine wannan amfanin KYC ɗin. Haka mu ci katse da bidiyon. Idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka like wannan bidiyo, idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Ok, da farko akwai link na ajiye muku a description ko kuma a wajen comment. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu description, ko kuma ka duba wajen comment, zaka samu wannan link ɗin na MEXC. Kana danna link ɗin kamar haka, zai kai inda zaka yi register kamar da kuke gani. So ga na kawo ni cikin inda zan yi register. Amma idan kace zaka yi register a nan gurin, zai ke baka matsala. Misali, a nan gurin ya ce ka sa email naka. An har kace zaka cike ta nan wajen sa password ɗin, sai ka da sa password, ka sa password, ka ga ya nuna maka ba daidai ba ne wannan password ɗin, ba irin wannan suke buƙata ba. Amma idan ka zo ka danna akan wannan download, ga wata alama ta download a ƙasa, ga nan ka download MePass ɗin nan, sai ka zo ka danna akan download, ka sauke app ɗin su domin ka yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da baka matsala ba. Sai ka danna akan download kamar haka. So ga nan zaka iya saukewa ta App Store ko kuma Play Store ko kuma ta website nasu idan kana amfani da Android. So in a App Store ne, ga nan ka zaɓi App Store ko kuma abun nan. So ga nan zan yi amfani da Play Store. In kuma ta website nasu ne, sai ka danna akan download Android ɗin nan. So zan yi amfani da Google Play Store. Wannan na biyun sai danna download a Google Play ɗin nan. So ga nan danna akan download Google Play, na yi riga na installing nashi. So zan buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, inda zai kawo ka nan wurin, abin da ya kamata ka yi a nan wurin, zaka zo ka danna inda aka ce "Continue with Google". Alaman nan ta Google zaka yi amfani da ita domin ya fi sauƙi idan ka yi amfani da Google. Sai ka zo ka danna wannan alama ta Google kamar haka. So idan ka danna akan alamar Google ɗin nan ko kuma ka danna akan sign up ɗin nan, duk da wani ka danna normal ne. Ga nan sign up now ɗin nan. So zan yi amfani da Google kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi email ɗin da zaka yi amfani da shi wajen buɗewa. Misali, zan yi amfani da wannan email ɗin kamar haka. So bayan na zaɓi wannan email ɗin, zai kawo ni inda zan zo in ƙara cike registration ɗina. So bari ya buɗe mana mu gani. Sai ka ɗan yi slicing ɗin wannan abun. So zai kawo ka kai wannan verification ɗin, sai ka ja wannan kifiyar, ga ta nan a nan gurin, sai ka ɗan yi slicing ɗinta daga nan gurin daidai nan, sai ka dragging ɗin shi daidai nan. So kamar da gani, gashi nan verification ɗin ya yi successfully. So zai kawo ka inda zaka yi ainihin register, ka sa email da kuma abun nan. So sai ka zo ka sa email ɗin naka a nan gurin wanda za a turo ma OTP. Misali ne a wannan ne amfani da wannan email ɗin. So ga nan. So zan sa wannan email ɗin kamar da ku gani. So ga na sa wannan email ɗin, sai nan akan get code ɗin nan. Bayan nan akan get code kamar haka. So ga nan, nan ma sai ka ɗan jawo, ka ɗan yi dragging ɗin shi a nan wurin. So ga nan. So shi ma za ku ga verification ɗin namu ya successful. Ga nan za su turo mana OTP a shi wannan email ɗin. So ba za su turo, kafin su turo OTP ɗin, sai mu zo mu danna akan mu set password. Ka ɗan sa strong password, ka ɗan sa irin babban baki da ƙaramin baki da kuma number, ka haɗa kamar guda takwas. So misali, ga nan, ba zan ɗauko OTP ɗin da suka turo min a nan gurin. Ga nan a email ɗina 65 1507. Sai zo in sa 65 1507 a nan gurin, 65 15 07 kamar haka, 65 15 07. Ga na sa. Sai zo in sa password ɗina a nan wurin. Bari in sa password ɗin. So bayan ka sa password ɗin, ka tabbatar kai amfani da babban baki da kuma ƙananan baki, sai kuma ka haɗa da irin number haka, irin hash ɗin nan ko kuma star, ka gwamutsa su kamar guda takwas a nan gurin. Sai ka zo ka sa invitation code. So a nan gurin zan ajiye muku invitation code. Wannan invitation code ɗin da kuke gani a jikin screen, shi za ku yi amfani da shi a domin ku samu damar samun wannan MEXC ɗin da suke bayarwa guda ɗaya.
Bayan ka sa invitation code, sai ka zo ka saka email naka a nan gurin, sai ka zo ka yi login domin shigar da kai cikin MePass ɗin naka. Sai ka rubuta email naka a nan gurin, sai ka danna akan next, sai ka zo ka sa password ɗin da kai creating, wanda na ce ku ƙirƙira a nan gurin. Bayan ka creating, sai ka sa shi a nan wurin, sai ka zo ka danna akan wajen login ɗin nan. Idan ka danna akan wajen login ɗin nan, shi ma za ka jira shi kaɗan, sai ya shigar da kai cikin inda za ka ƙirƙiri wallet. Sai ya shigar da kai cikin wallet ɗin. So bara ya shigar da mu mu gani. So nan za ka yi ɗan dragging nashi a nan wurin. So kamar yadda ake wajen rijista da na nuna muku yadda ake yin wannan, shi ma ba shi da matsala. Sai ka danna akan confirm, sai ka tabbatar yayi normal. So nan ma misali sai na ƙara dragging nashi, kasancewar bai ba. Ga nan zan saita shi kamar haka, sai na ajiye shi daidai gurin da ya buƙata.
So ga nan na ajiye shi a wurin. So ga nan, dan baka da wallet sai ka zaɓi na farkon nan, "I don't have a Me Pass ID wallet" ne, sai ka zo ka danna akai kamar haka. Sai ka zo ka create na PIN wanda zaka dinga amfani da shi. So ga nan guda shida zaka create, sai ka maimaita abin da ka sa. So ga nan ina sa nambobi, sai na danna akai confirm. Ka danna na ƙasan nan, backup later ɗin nan zaka yi. In kuma kana buƙatar idan ka yadda ko kuma ka samu wani matsala, sai ka zaɓi wannan green ɗin domin ya baka wani phrase ne suke magana, sai ka yi amfani da shi idan wayarka ta faɗi. Nan gurin sai ka sa yes. Yawwa, sai ka danna akan confirm. So sai ka danna akan save and enter ɗin nan, shikenan zai shigar da kai nan gurin. Sai ka zo ka yi verifying domin ka samu wannan MEX ɗin. Sai ka danna akan verifying now. Bayan kana kan verifying now, a nan gurin zaka sa sunanka da ke cikin national ID card naka ko kuma voters card. Sai ka zaɓi gender, mace ne ko namiji, sai ka zaɓi da wanne zaka yi amfani da shi, national ID card ko kuma passport ko driver license. Duk wanda zaka yi amfani da shi sai ka yi amfani da shi. Misali, sai ka yi amfani da national ID card. Sai ka zo ka ɗau hoton gaba nan, sai ka sa ID number, wannan NIN number ɗin sai ka sa a wurin. Nan gurin sai ka ɗau hoton plastic national ID card naka gaba, sai ka kuma ka juya bayan nan ma ka ɗau bayan kawai. Sai ka danna akan next, kai confirming. In ka bashi ɗan lokaci, awa 1 zuwa 2, za ka ga sun yi approving na wannan KYC ɗin. Akwai wani face verification da ake yi ma, shi ma ka tabbatar ka ɗauka ya successful. KYC naka ya kammala, za ka ga komai ya zama ready, za a baka damar kai amfani da shi. Idan na danna akan me ID ɗin nan, za ku ga abin da zai ce mu. So ga nan ya bani ID na wanda zan iya transaction, ga dai shi nan yana jujjuya ID card na. So bayan na koma a ɓangaren asset kamar haka, ana yin daily sign in, ana yin kuma inviting. Abin da za ka yi a nan gurin, my total staking amount ɗin nan, za ku ga sun baku guda ɗaya wanda suka yi muku staking, wanda ba za ku iya cire shi ba sai a hankali a hankali. Sannan kuma darajar guda ɗayan nan ta kai dala 6 da wani abu. In kun lissafa a naira, ya kai kusan ₦9,000 kenan. So ya kai dala 6, $6.7, wanda a da baya wuce irin dala 3 nan, huɗu. A naira ma baya wuce 4,000 a nan, amma tashi yana tashi sosai. So har ka tara wannan MEX ɗin, har da hali ka ajiye shi, domin ba a san ina zai tsaya ba. So za ta iya kasancewa ya kai dalolin da ba a tunani. So bayan ka, misali idan kana so ka cire wajen staking ɗin, zaka danna kan shi kamar haka, sai ka zo ka danna inda aka ce meta h individual ɗin nan, right ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka danna akan confirm withdrawal ɗin nan. In ka danna akan confirm withdrawal, da yake ni ba cirewa zan yanzu ba, zan bar shi ya dinga tara mun, ya tara mun sosai sosai. In na ga dama sai na cire. So zan bar shi. Sai ka danna, in kana so ka yi withdrawal ɗin ya koma kan balance naka, sai ka danna akan confirm withdrawal ɗin nan. So ba so nake in cire ba yanzu, zan nuna mana yadda ake daily sign. Akwai daily sign da ake kullum, idan ka shigo za su ki baka 0.00 MEX ne, 0.001 MEX. So yadda ake daily sign ɗin, misali idan kai scrolling in completed ɗin, ga na gama. A nan ne ake daily sign in, kullum ake shigowa ake danna wannan daily sign in. Sai ka danna akan nan gurin, zai baka damar ka daily sign a nan gurin. So sai ka danna akan shi kamar haka. So ni kasancewar na yi ba zai bani damar in yi ba yanzu. Abin da ake shi ne a nan gurin, misali idan kai scroll wajen daily sign ɗin nan, za ku ga wani rubutu wani guri suna buƙatar ku ɗan cike abubuwan. Za ku ga ya ɗan yi dishi dishi, rubutun ake so ku maimaita rubuta shi, ko kuma a baku wata a fara rubutu wata kalmar sai ku ga an ƙarasa ta an bar wani dishi, amma suna barin dai amsan, kawai suna buƙatar ku cike ne. Kuna cike ta daidai, sai ku danna akan check in nan, za ku ga kun yi claiming na wannan 0.00 ɗin nan. So kullum ake shigowa a yi abun nan. Sannan kuma yana da tsarin P2P. Idan kuna so a yi bidiyo akan yadda ake idan kun tara a MEX ɗinku kuna buƙatar ku siyar kamar yadda ake P2P a exchanger, shi ma zan muku bidiyo. In kuna buƙatar sai ku ajiye a comment section in kuna buƙatar a bidiyon yadda ake siyar da wannan MEX ɗin idan kun tara daga 0.02 zuwa 0.05, duk zaka iya ka sayar da shi. Na kada ku manta kuma na gaya muku darajar shi a yanzu tana kaiwa dala 6 da wani abu. Kun ga tashi yake ma sosai. A da a naira ma baya wuce iya ₦4,000.
So idan za ka yi inviting kuma, za ka zo ka danna inda aka ce invite and earn ɗin nan, gashi nan wanda aka ce 0.1 MEX, sai ka zo ka danna akan shi. So wannan shine link ɗinka. Idan kai copy duk, idan mutum ka gayyaci mutum shi ma ya KYC, sannan za a baka 0.01 ɗin nan.
Let the